Wannan kuma zan fitar da shi ɓangaren karya sammu ko sihiri wanda aka jefe shi ake so kuma a karya jifan da aka yi masa. To shi ma wannan sirrin yana da amfani. A riƙe shi da kyau. In dai har an tabbatar jifan ne kuma jifansa aka yi, to a riƙe wannan sirrin da kyau da zan faɗa. A samu ƙwai guda uku. In an samu ƙwai guda uku, kowanne ƙwai ɗaya za a tofa masa alamtara kaifa 111. Za a tofa masa tabbat yada 111. Sai a zo a karanta falaki da nasi 313 uku su kuma a tofa a jiki. Duk ƙwai ɗaya abin da za a tofa ke za a jiki kenan. Idan an kammala sai a ɗauki waɗannan ƙwayayen da shi mutumin da aka jefa in ya tabbatar jifan ne. Kuma in dai wannan aikin wallahi lazim sai ya samu lafiya, sai jifan ya karye. Sai ya je ya samu mararraba hanya guda uku. Wacce ta yi ta rabu gida uku. Wata ta taho biyu sun yi nan, biyu sun yi nan, ɗaya ta zo ta jona amma ba ta wuce ba. Sai ya tsaya a tsakiyar. Sai ya ɗaga wannan ƙwai, sai ya wannan ƙwai da ya tofa masa waɗannan surori. Sai ya ɗaga ƙwan sai ya karanta alamtara kaifa ƙafa ɗaya. Sai ya karanta tabbat yada ƙafa ɗaya. Sai ya karanta falaki ɗaya nasu ɗaya. Sai ya ɗaga ƙwan sai ya buga a ƙasa. Sai ya ƙara ɗaukan na biyu ya sake karanta waɗannan surori da ya karanta a baya. Sai ya buga shi. Sai ya yi wa ƙwayayen guda uku haka. Matuƙar ya yi musu haka to zai samu dukkan muradin abin da yake so. Wallahi al'azim in dai da jifan a tare da shi. A take nan take a gurin ko motsawa ba zai ba, jifan zai karye. Amma da daddare ake fasa ƙwaya. Sannan ta hanyar da ka biyo, ma'ana lokacin da kake tafiya za ka ji kamar ana bin ka a baya, kar ka waiwaya. Ko da ji kake kamar taɓa ka ake, kar ka waiwaya. Sannan ka tashi dawowa ta hanyar da ka bi ba ta nan ake so ka koma ba, wata hanya ake so ka yanka a cikin hanyoyin guda uku. Sai ka dawo, ka zagayo ka dawo gida. In ka dawo gida kar ka wa kowa magana ka kwanta. In dai jifa ne a jikin ɗan adam matuƙar aka yi wannan sirrin za a samu biyan buƙata a kansa. Haza sirrun mujarrabun sahihan la shakka fihi.